Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, tashar sada zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon zagayen na shirin Magada Annabawa, inda za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Aliyu Adam Bunza, shugaban ƙungiyar Izala a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Akarmakallah, barka da sake dawa cikin shirin Magada Annabawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Aliyu Adam Bunza, kamar yadda muka tattauna da shi a shirin da ya gabata, malami ne da ya yi karatun zaure matakai daban-daban kamar yadda muka saurara a wancan shirin. Sannan kuma da Allah subhanahu wataala ya kawo da'awar Izala, ya zama yana daga cikin na gaba-gaba waɗanda suka karɓo ita wannan da'awa. To Allah shiga ta malam, a wancan karan mun ji irin yadda aka yi gwagwarmaya da yadda aka taso da yadda aka yi karatu, to da kuma yadda aka yi ka fuskanci da'awar Izala. To a wannan karan za mu so mu taɓo ɓangaren ita Izala ɗin da kuma irin gwagwarmayar da aka yi wajen kafa ita kanta wannan ƙungiya, amma gabaki ɗayan Najeriya kamun ta yaɗa sauran jihohi. Na san tun da ku da ku aka fara gwagwarmayan, kuna da labarai masu yawa. To a karan kalla, me za ka iya cewa akan farkon kafuwar Izala?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka gabatar da wannan tambayar gare ni, Malam Fa'iz, na kafuwar Izala a Najeriya, ba zan iya ba da cikakken tarihi a kanta ba, saboda Izala ko da ni na yi shekaru ina ɗan Izala, amma ina daji ina kiwon shanuna.
Allah sarki.
Don haka wanda a can yana shagulgula da nashi, illa da in za a yi wa'azi ya faɗa mai je ya halarci wa'azi, ba zai iya ba da tarihin. Wani lokaci ka san kiyaye abubuwa sai ɗan birni wanda aka yi faɗi tashin abu da shi.
Gaskiya ne.
Na shigo Izala, abin da ya ɗan bani girma a Izala, ko da ni shigo, na shigo da ɗan karatu.
Allah sarki.
Wanda ko mutum ya yi shekaru a gaban ka, in ka shigo abu na da'awa, ka shigo da ilimi, to ya yi ba mamaki yan shekaru kaɗan ka zama gaba.
Gaskiya ne.
Ina ganin ban yi kwana 12 ba shigowa ta yi wa hijira ta, aka bani na'ibin limamin juma'a.
To, masha
Saboda yaran da aka isko a wannan lokaci ina gaban su da karatu na yawansu, wasu su kuma masu karatun ba su da damar zama saboda tayyarsu. Don haka kafuwar Izala, tarihin kafuwarta sai dai abin da ni ji labari. Wanda wani lokaci kuma labari shi kuma ba zai ishe ka ba labari, don ba kowane labari zai iya zama ingantacce balle ka kafa hujja da shi ka je ka ba wani labari.
Gaskiya ne.
Amma dai na samu labarin cewa daga karantarwar Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa da rahamarsa, daga hasken da aka ɗiba gare shi na ɗalibansa su Malam Ismaila Idris, suka ga ya kamata su kafa ƙungiya ta wa'azi.
Amin, na'am.
Kuma suka je suka yi wannan tunani. A wannan lokacin Malam Ismaila yana soja a Jos. Ya yi wannan tunanin ya kafa wannan ƙungiyar ta Izala da shi da sauran waɗanda suke yawon wa'azi tare, su kafa ƙungiyar ta zama ƙungiya, zai yi musu sauƙi da damar samun damar shiga wurare daban-daban. Da suka yi mata wannan suna ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a, suka je suka haɗa Malam Abubakar Mahmudu Gumi cewa eh, mun ga wannan aikin da muka yi a ƙarƙashin wannan karantarwar taka, mu kafa ƙungiya mai suna Jama'atu Izalatul Bid'a, zai zama hanyar samun ci gaba da kiran mutane. Ya ce musu to shikenan, ya yi daidai, kun yi abin da daidai, amma ku ƙara wa Iqamatu Sunna.
Masha Allah.
Wannan aka ce shine ya ƙara musu wannan suna, sai ta zama Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Masha Allah.
Wannan labarin abin da aka bani shine, ba da ni an kai ba, ina ciki amma dai ba da ni an kai ba a wannan lokacin, ina nesa ga waɗanda suka kafa ta.
Tunda ka ce kana ƙauye a lokacin.
Ina ƙauye a wannan lokacin ma, ba ko cikin ƙauye ma, ina daji a makiyaya. Don haka wannan shi tarihi ya ba labari, ina nika ji ana karrara wani lokaci wasu munasabatu suka faru waɗanda ke sa a yi wannan bayani. Don haka sai aka wannan ƙungiyar. Malam Ismaila ƙarshe dai da aka ga abin akwai turnuku a zaman shi ma'aikaci, kuma ma'aikacin force, ƙarshe ya rubuta ritaya, sai ya ci gaba da zaman shi malami mai wa'azi da karantarwa. To wannan dai a taƙaice abin da aka ba labari shine wato tushen ƙungiyar Jama'a za karantarwar Malam Abubakar Muhammadu Gumi ya haifar da abin ga almajiran suka kawo wannan ƙungiyar. Wannan shine, kuma daga nan ta ci gaba. Wannan kuma ta ci gaba har yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To malam, da yawa daga cikin masu kalubalantar ƙungiyar Izala suna ganin kamar Malam Abubakar Gumi shi ya fara kada a wasu suna Najeriya. To wannan haka yake koko dama akwai malamai na zaure wanda suke da fahimta ta sunna mai kyau? Kamar na ji isharar da kai a wancan tattaunawa da muka yi, malaman ku suna karanta da ku abubuwa da suka dace da irin karantar Malam Abubakar Gumi. To na san zai wahala ce dukansu suna karantarwa ne ba sa fahimta. A wancan lokacin akwai malamai Wanda dama suna da fahimtar suna kawai da ƙungiyar ce babu koko a'a sai da zuwan Malam Gumi ne ya zo sannan aka fara ma fahimtar suna a Najeriya gaba ɗaya?
Gaskiya a inda ni sani, akwai wata makaranta, makarantar Malam Ahmadu Minika a garin Sokoto, kuma ya sake gare su mun ka fara ganin a geme duk abin da a sunna, saboda su littafan da suka ba da ƙarfi gare su littafan Shehu Usman bin Fodiyo.
Na'am. Na'am. To.
Ina yaro lokacin wajen shekara 14, amma duk abin da sannan makarantar muna karatu 20 su yan bidi'a muke, su ce karatun 20 a ranar Alhamis da muke bidi'a ne.
To. Kuma kafin bayyana ma da auren Malam Gumi. To.
Su wannan lokaci amma ba su hita su yi wa'azi, amma da haka suka ɗabbaka rayuwarsu akan alkitabu wa sunna da duk abin da Shehu Usman ya karanta cikin littafi.
Da kyau.
Kenan ka kahin ka huwa izala a wannan lokacin akwai maluma masu ɗabbaka sunna, amma hitowa a faɗa ya kai ga wasu mutane. To wannan gaskiya a wanda ya samu wannan falala shine Malam Abubakar Mahmudu Gumi.
Da kyau.
Me ya taimake shi? Zamansa malamin da ke samun dama ya karantar ga rediyo.
Oh, to.
Wannan shi ya taimaka ara'u nashi na fahimta addini su hito waje.
Eh.
Wa in kana ya kasance tun yara yaro an ce makarantar Farfaru, an ce yana hita masallaci yana wa mutane wa'azi da sauransu. Yana zuwa da takalma na ran Juma'a waɗanda da ya tafiya da su daban, sai ya waɗanda yake sawa ya shiga masallaci ya sa su don ɗaya gwada wa mutane ya halatta a saka takalmi, sallah da takalmi halattacci ne.
To. Cikin masallaci.
To kaga wannan abin ya jima, amma da inda ya samu shahara lokacin da Allah ya mashi baiwa yana samun karantarwa sa lokacin da Sardauna ya naɗa shi alƙali alƙalai ya samu cin nasara yana magana ga rediyo.
To.
Wannan shi ya hitar, amma tun zaman sa yaro ya yi karatu ga maluma waɗanda mafi yawansu akwai fahimta suna gare su, amma dai shahara fara bayyana abin ga rediyo.
Eh. Masha
Wannan shine shaharar da Malam Abubakar Muhammadu Gumi.
Amma kamun su kamar yadda ka fara ishara akwai malamai da dama suna da fahimtar sunna.
Akwai malamai dama masu ra'ayi a tsaya ga littafan suna da biyar ga abin da Shehu Usmanu ya karantar.
Masha Allah.
Kaga na buga maka misali da makarantar su Malam Ahmadu Minika a cikin Sokoto, shi ya sake su ni sani tabban lokacin duk abin da ya sa'a ma suna ba su yi ne.
Eh. Eh. Masha Allah.
Kuma ɗansu da ya tashi da ya fara shekara 17 bai sake aske geme.
Masha Allah.
To kaga kenan ni na san tun kafin da izala na san akwai masu illa hitowa a kira mutane shine Allah bai ba su ba wannan lokaci.
Da'awar sunna. Amma dai fahimtar akwai ta.
Amma akwai fahimta mai kyau.
Tunda ba izala ce ta kirkiro sunna ba, sunna da mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ta, kawai ɗabbakawa ne ba a yi.
Kawai su da abin a gani a ɗabbaka. To wannan shine.
Masha Allah. Da kyau mala. To malam, lalle kafuwar izala tana da banda tarihin ga yanda aka fata din.
Amin.
Tabbas an samu matsaloli da yawa a mataki na jiha, mataki na ƙasa, kila tsakanin maluma, kila tsakanin maluma da gwamnati. Na sa akwai abubuwa da yawa da suka faru a wancan lokacin. Me za a iya gaya wa 'yan wannan zamanin don su gane irin gwagwarmayar da aka yi a wancan lokacin?
Gaskiya. Lalle gaskiya an samu matsaloli. Malamin izala dauri kamar yadda hadisi ya zo, ba da al-islamu gariban fa sayaudu gariban kama ba da.
Na'am, fasayaudu gariban kama ba da.
Manzo Allah ce fadu balil gurabai.
Na'am.
To wada wannan hadisi yake gaskiya izala ta faru wada aka wada musulunci ya faru a garin Makka.
Eh.
Izala ban cewa ta yi, amma turnukunta ya yi kusan ya kai haka nan.
Ikon Allah.
Saboda akwai maluman izala da aka yanke yanke a kwantar da mutum a yanke.
A yanka shi malam. Inna lillahi wa inna
Akwai maluma da aka wannan. Akwai inda aka aza wa'azi yalwan shan na aka to bisa mimbari wa'azi ana malamin da aka yi ta halbi da bindigogi.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Don haka shi wannan matsala wasu maluma sun yi fursuna, an kama wani malami ya ɓace har abada, har yau babu labari ne, daga zuwa kurkuku har yau kowa bai san wanda yake ba. Kaga dai batun turnuku shi gaskiya an wahala.
Inna lillahi.
An sha bugun mutane lokacin da dama mukan zo mu aza mimbarin wa'azi makiɗa su hito su aza kiɗi saboda su yi walgau fihi la'allakum tagalibun.
To kuna wa'azi suna kiɗa su kuma. La ilaha illallah.
Don haka za a samu wannan wani lokaci akan yi haruru a isku mimbarin aje a yi ƙoƙari a wace shi. So da dama mun zo sai mu aza wa'azi sai a hana. Don haka shi batun wahalhalu da aka gamu da su, batun mutuwa da zuwa hursuna da bugu da raba mutum da matatai, da raba mutum da aiki ne na gwamnati, da raba mutum da gidansu a korai, Ubangiji kaɗai ya san waɗanda suka samu wannan jarraba farkon wannan da'awar.
Allah sarki.
An samu wahala mai tsanani, amma kuma da aka yi haƙuri yanzu ga ta nan kowa sun yake zama ɗan izala saboda bai samu mukami, ana samun mota, 'yan siyasa na ba da kila mota ko kujera hajji, saboda lokacin nan ba batun izala, batun shahada na kawai. Ɗan izalan da shigo izala da wuri batun shahada kawai, ba batun ya ji daɗi ko ya samu girma ba, a'a sai dai ƙaunar kila Allah shi mai arziki ya samu shahada.
Gaskiya ne.
To kaga an samu bambancin da da yanzu.
Allah sarki. To malam, da kai ma na ji ka faɗi kamar kai ma ka taɓa yin fursuna.
Na taɓa.
Ka yi fursuna kai ma, ka yi fursuna.
Eh, na taɓa hursuna lalle a garin Birnin.
To me dalili malam, ya aka kai ka fursuna?
Wa'azi ne muke yi a masallaci, amma muna da lasifi kuma su kai muna abin da muke faɗa ko ina a garin Bunza.
Na'am. Eh.
To wannan wa'azin da muke yi shine ya kai mu wasu ko ina.
Mm.
A wannan lokacin cikin mu akwai masu ambaton ɗariƙa ba kyau, ɗariƙa ba addini ba ce, bidi'a ce, Salatul fati ba salatin annabi ba ne, bidi'a ne.
Eh. Eh. Allah sarki. Mm.
Kuma mukan kafa hujja da littafan su mu ce eh lalle sun ce mai addini ne, amma mu kuma mu ce ya wannan bai hito cikin ruwayoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi salatoci ba.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu a ce abin nan, kamar ita salatul fati ko jawharatul kamali, abin da ke ba mu tsoro lokaci na akwai littafin su shamsiyya, shamsiyatul ikhwan, su ce asabi'atun minha hululu nabiyina ma'al khulafa'ir rashidina wa qudwati.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Asabi'atun minha, karanta bakwai na jawhara, hululu nabiyina yana sa annabin mu ya sauko da khalifofinsa guda huɗu, wa qudwati, sannan da jagoran Shehu Ahmadu.
Eh. Eh. Ya sauka gurin da ake karantawa.
To wannan lokacin mukan karanta wannan sai mu ce don haka wannan yana nuna ba daidai ba ne, cewa batun cewa wanda Allah lahira yana tasowa ya taho wurin da ake abin nan, wannan ana so a ba wannan mutumin sifar Allah.
Mm.
Don haka wannan bid'a ce wadda tana iya kai mutum ga kahirci, a nisance ta.
Gaskiya.
To wannan faɗin magana fa ya taɓa a wannan lokacin yan ɗarika suka yi ƙara, aka kai mu police station, aka bincika, aka kai mu Birnin Kebbi, abin ga remand, muna fursuna, aka ɗauke mu aka kai mu kotu.
Mm. Mm.
Kotu ta yi nazari, ta tambaye mu ina lasin namu na wa'azi, muka ce ba mu da. Ya dai mun san Allah ya ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin.
Mm.
Aka ce gwamnati ba ta la'akari da wannan izinin namu, ita dole na sai ta ba mutum izini. Ina muka amsa wani izini?
Mm.
Muka ce ba mu amsa ba dai, wanda muka samu ga Allah shine muka amfani da shi.
Mm.
Sai aka ce to shikenan, aka maishe mu hursuna, muka yi bakwai biyu. Ƙarshe aka dawo da mu kotu, aka yanke mu na waran na cewa ko shekara 2 abin ga ko kuma mu biya kuɗi 15,000.
Mm.
To ƙarshe dai mutane suka yi kudun kudun, da ƙyar aka samu 15,000 aka biya muna, aka sallame mu, muka je muka ci gaba da wa'azi.
Allah sarki. Allah ya to ka zauna a fursuna kenan kwanaki.
Lalle na ɗan zauna birni a garin Birnin Kebbi.
Allah sarki. To Allah ya warware Allah.
Ni da shi da malamin nan babba yanzu wanda kace Farfesa Aliyu Muhammad, tare da shi muka yi hursuna ɗin nan.
To duk tare kuka tare ku fursuna tare.
Da wani kawun shi Imamu Haliru, lokacin shi an limamin mu, ni an na'ibi ne, duk tare muka yi wannan hursuna ɗin.
Allah sarki. Allah sarki. Eh, Allah sarki. Allah sarki. Ikon Allah. To malam, ta ɓangaren malamai a wancan lokacin, waɗanne malamai ne suka fi shahara wanda aka san su masu da'awa cikin ƙungiyar Izala ɗin? A faɗin Najeriya dai haka gaba ɗaya.
To har yanzu dai wasu na wasunsu suna nan.
Mm.
Akwai su Malam Yakubu Musa, akwai irin Malam Alhassan Sa'idu, akwai irin su Hudu Shikaji, akwai Malam wannan Malam Habibu Yahaya Kaura, akwai su Malam Yusuf Sambo.
Na'am. Mm. Mm. Na Malam Habibu, na'am. Eh.
Waɗanga lokacin duka, don shi Malam Ismail Idris lokacin nan ba yawon wa'azi ya kai sai can nadiran, illa dai yana karantarwa, sai kuma lokaci yana shugaban majalisar malam, wani lokaci yana samun zuwa, amma dai waɗanda su suka yi kowa ya wace.
Mm.
Akwai Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Na'am.
Waɗanda suna daga cikin mashahuran maluman da ke wa'azin Izala a wannan lokaci.
Mm. Gaskiya ne, masha Allah. To malam,
Akwai Isa, Malam Isa Taliyawa.
Malam Isa Taliyawa, na'am, masha Allah. To malam, a ɓangaren injazat ko kuma in ce nasarori da Izala ta samu.
Lallai suna ci.
Gaskiya an samu nasarori da yawa da waɗannan magana da kake faɗa ma wasu ne daga cikinsu. To amma waɗanne irin abubuwa za ka ƙara wanda suke nuna cewa lallai an samu nasarori ta ɓangaren ginin makarantu, masallatai, wayar da kan mutane? Waɗanne irin abubuwa za a faɗa wanda za a fahimci cewa lallai da'awa ta yi tasiri?
To wallahi da'awar ta yi tasiri yadda mutum yake tsammani. Kamar yadda yake ni da na tashi wancan lokacin na sami yanayin da muka tashi ciki.
Mm. Mm. Mm.
To yanzu zan ce lalle Izala ta yi tasiri, ta juya ma'anar tahiyar mutane ta wancan lokaci.
Mm. Gaskiya ne.
Game da cin nasarar ta wajen abubuwa ta ɗabi'a da ta yi, kaga dai akwai gina masallatai tun daga kamsa salawati har na juma'a, yanzu akalla dubbai ne a Najeriya.
Mm. A Najeriya. Mm.
Makarantun ne an samu alarammomi so da yawa yanzu, da mahardaci Qur'ani sai ka zo Borno, amma yanzu duk wani ƙauye yake a Najeriya kana samun mahaddaci Qur'ani garin nan, maza da mata.
To. Gaskiya ne. Mm. Sosai.
An samu yanzu har gidan kana in zaka karanta Sunna TV za ka ga har da mace akwai mai hitowa tana wa'azi.
Gaskiya ne.
Kaga duka wannan abin da haifarwa Izala ne.
Sosai sosai.
Don haka an samu hanya ta hanyar ilmantar da mutane maza da mata, wanda da babu wannan.
Mm. Mm. Eh.
Ba mace da karatu sai dai irin in ka zo Sokoto a ce Modibbo wance, amma sauran yankuna da wuya a ce ga wagga mace malama ce.
Eh.
To kaga wajen ilmantarwa maza da mata da yara ƙanana, Da duttiɓe a sa karatu bayan sallah abin nan asubahin ko bayan sallar magariba zuwa isha, a karantar da Bukhari ko Bulugul Marami ko Kitabu Tauhidi.
Mm.
To wannan ilmantarwa ta har yanzu mai sai da laya yana da matsala a yawata a ƙasa, saboda an waye kan mutane game da irin wannan.
Eh, ba a samu.
Mai harkar cibbo yana da matsala, har sukan faɗa da kansu cewa yan Izala sun kawo musu matsala, sun kawo musu tasgaro game da sana'arsu.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne.
Kenan wannan ilmantarwa, waye kan mutane ga tauhidi da ibada, an samu cin nasara.
Gaskiya ba ƙaramar nasara ba ce. Ba ƙarama ba.
Ba shi kadai ba, an samu canzuwar yanayi. Da idan za a yi maka haihuwa ke irin ta farko, za a yi suna, bayan sunan za a kirawo makaɗa da sauransu da mawaƙa, a je a yi waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe.
Eh.
Yanzu gaba ɗaya waɗannan abubuwan sun canza. Ban ce ko ina a Najeriya ba, amma jihar Kebbi yanzu in gwamna ne za a wa murna yau ya ci nasara, ko wani emiya za a yi murna an naɗa shi ba, sai dai a kira malum masu yi wa'azi.
Eh. Eh. Sai wa'azi, gaskiya ne.
Abin da ke gudana jihar Kebbi yanzu ni wanda ina sa rai ga mafi yawan Najeriya haka yake gudana.
Gaskiya ne. Ba wanda zai kira makaɗi.
Ba wani bukin da za a yi ba malami na za a kirawo ba. Amma ni tashi na sani na dauri, in za a yi wani buki na naɗin sarauta, su ɗan ƙwairo ne, su biyan kiɗi, suwa suwa, su Ɗan Anace, su muka sani.
Gaskiya. Su ne, gaskiya ne.
Amma yanzu wannan bi'a ta canza gaba ɗai, da bukin haihuwa, da bukin aure, da bukin naɗin sarauta, da bukin tabbatar da amma mutum ya samu mukami, duka gaba ɗaya yanzu maluma ne ake kirawowa su yi walima, a yi wa'azi.
Gaskiya. Eh. Wallahi wannan haka yake malam, gaskiya.
To kaga wannan ai nasarori ne na Izala.
Ba ƙaramar nasara ba ce wannan.
Sannan akwai ɗabi'u na irin wasanni irin su dambe da sauransu, shoro da muka isko mu muna yi. Ni kaina lokacin ina yaro har silma ina zuwa, amma yanzu duka waɗannan abubuwa, silman da duka zuwa wannan lokaci ina Sokoto, yanzu an mai sai masallaci.
Masha Allah, Allahu akbar.
Sokoto silma wanda Dikko Gande ya yi da ni gabana an ka fara aza bulaluwa ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ta zama masallaci yanzu. Kai, lalle.
Gabana za in za muna gona mu ce mi za a ci, wai wai silma za a yi. Yan makaranta mu kyaman mu ce ai wallahi aiki na za a karu.
Inna lillahi. Amma ya ta zama masallaci yanzu.
Da aka gama kuma muka ga mu taso daga makaranta, an tahi da makaranta asalai mu je. To yau gashi Allah ta mu wannan silman masallacin Juma'a ne. Ni kaina na zo, Malam Mansuru ya gayyace na yi lacca wurin.
Ikon Allah.
Kaga kenan akwai ci gaba.
Ba kaɗan ba.
Wasanni da kiɗe-kiɗe da sauran abubuwa gaba ɗaya ta hanyar da'awa ta ƙungiyar Jama'atu Izala, Allah ya taimaka. Ashe ko da dai za a ga Izala ta wasu mutane laihi, to lalle alkhairin da ta zo da shi shi ma abin dubi ne.
Gaskiya ne malam.
Eh, wannan kenan.
Gaskiya malam. Kai malam, wannan inja ai wannan da wata ƙasar ne wanda suka iya rubuce-rubuce wannan abu malam aka fara rubuta shi, ai ba ƙaramin alfahari za a yi da shi ba.
Eh, wallahi malam, gaskiya ne.
Gaskiya yanda ka siffanta yanda da zamantakewar Najeriya take da kuma yanda in mutum ya kalli Najeriya yanzu, canjin yana da yawa gaskiya.
Eh, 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 an samu ci gaba ƙwarai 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 da gaske.
Ba kaɗan ba malam. Da kuma ta ɓangaren gine-gine, masallatai, makarantu,
Eh, eh, mashhudun, abin da kowa na gani ne, kowa ya san shi, wannan bayyane yake.
gaskiya na kowa ya san shi.
In ba yanzu da lokacin yan siyasa suka shigo ba, yan Izala suka kundun bala, wasu su yo noma abin su je su gina masallaci har su kai ga gina na Juma'a.
Gaskiya da to ma. Allah.
Sai yanzu da Allah ya aka fara mulkin siyasa, dan siyasa yana son mutane sai ya tambaye me kuke so, sai ya je wai musu masallaci. Amma da masallaci da makaranta, dan Izala ta hanyar ga aiki wasu gonaki ko ta hanyar zuwa dako ko sauransu suke ƙoƙarin su haɗa kuɗi, kuma Allah ya taimake su a gina masallaci ko makaranta.
Gaskiya ne.
To haka kaga lalle ne za a yaba mu abin da gwargwado suka yi gwargwado, kuma abin ya wuce Najeriya, yanzu ya faɗa ƙasashen Afirka ya kai ya
Ba ƙaramin, wallahi ba. Sosai sosai gaskiya tasirin ya shiga kamar ya shiga Ghana, ya shiga Nijar.
to kaga wannan ashe kenan abin ya cincinci a yaba gwargwado, alhamdulillah.
Gaskiya ne. Gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi malam.
Abin da ka gani na ya kamata masu halin musu masu shigo su taimaka, don addini shi taimakonsa bai karewa, kuma wani janibin da bai kammala ba kuma bai karewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne kuma
Su ma ya kamata su shigo su ta hanya.
gaskiya ne.
Yanzu kaga akwai wani bawan Allah ɗan ƙasar abin gabi ne wanda ya buɗe wani santa ta abin na wani TV wanda ke karantarwa.
Eh. Eh, Sunna TV.
Wannan abin akwai a Najeriya wani irin kuɗi a ba mu da wa a ba mu da.
Wallahi kuwa.
To ya kamata yan uwanmu yan Najeriya su ma su shigo a ce a samu TV wannan da shine kudu suke muna farfaganda da sauransu, kira zuwa da gida abin.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya.
To mu ma ya kamata a ce wannan addinin da jihohi da sauransu a ce masu kuɗi sun shiga ta kowace hanya da ake kamba wannan addini gwargwado, su ma sun taimaka, maluma sun taimaka.
Gaskiya. Wallahi.
Gaskiya wannan taimakon na maluma, na san tare da masu kuɗi aka yi, amma su ma masu kuɗi su hito su yi wani abin da ke gwada wannan taimako ne nasu na kansu.
Gaskiya. Sosai kuwa. Wallahi.
Kamar yanzu da nice ma shi wancan bawan Allah Sale, shi dai ba da malamin kowa bai hito yi wanga aiki. To ya kamata a ce manyan biloniyoyi mu na Najeriya su ma a ce ba sai ranar siyasa dai za a kashe kuɗin su ba.
Gaskiya ne. Kuma Allah ma ya faɗa Ƙur'ani ai jihadin nan har da kuɗi ana yi.
To
Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum sosai.
bi amwalikum wa anfusikum.
Kuma ai ma da kuɗi Allah yake fara. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu, sai Allah ce bi amwalihim wa anfusihim.
Ƙwarai da kuɗi. Amwalihim, ƙwarai, kafin a ce ƙwarai sosai kuwa.
To kaga duk da dai kuɗin ne ake duki ake fara gabatarwa kafin rai. To nan ma gaskiya abun alfahari ne a ce yan uwanmu masu kuɗi, masu yalwa, masu mukammai Najeriya, wasu kuɗin sun ɓaci, ba su adadin kuɗin ba.
Gaskiya ne. Wallahi.
Amma da mutum ya ɗauka kai kuɗi na ƙasashen waje ya mutu ba a amfanu da su ba, ɗiya ne ba su amfanu ba, ya kawo su gida a gida da addini, a buɗe kamfunna yadda 'yan ƙasa za su waye gari suna an ɗebe talauci, don talauci yake kawo wasu abubuwa da ke kawo mutum ya tashi zama ɗan bangan siyasa ko ɗan wani menene. Duka in masu kuɗi suka shigo suka tanya da kuɗin su aka buɗe kamfunna cikin gida, zai rage muna waɗannan matsalan ta kashe-kashe, ɗan bangan siyasa, ɗan mi da sauransu. Allah Ubangiji muna jagora.
Wallah. Kuma yanzu malam, kamar su wannan kafafen yaɗa labarai da kafafen yaɗa ilimi da kake faɗa.
Na'am.
Yanzu in mai wa'azi zai wa'azi a masallacinsa mutum 100 su saurara. To idan aka ce ta wannan kafafen yaɗa labaran ne, sai dai maganar miliyoyi ake yi.
Da biliyoyi.
To kuma ka duba manzo Allah yanda yake faɗa cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am.
Khairun min humrin na'am.
To kuma yaya ta kafa wannan kafafen yaɗa labaran? Kaga shi miliyoyi ne za su shirya.
Wallahi mala, ai wannan kafofin labarai akwai wannan da nace maka shi Sunna TV ɗin nan, akwai Wisal, wannan takuɗin, wannan abin alfahari ne.
Na'am. Eh, wannan tamu ta Wisal Eh, gaskiya ne malam.
Da kun san inda wannan inda abin karantar take kai mu, muna ganin wani abu ne Allah yo in Allah madaukin sarki ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Lana hadiyan Na'am.
To wannan muna ganin taimako ne Allah ya kawo in dama in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in tansurullaha yansurkum.
Gaskiya ne. Yansur. Gaskiya ne.
Wannan yanzu malami da sai ya zo an tara mai mutane ko to yanzu wannan Misal ko kuma Sunna TV sai kai magana da biliyan ɗin mutane ɗaki guda, wannan abin taimakon Allah ne.
Mm, eh, gaskiya ne. Kuma masu sauraron su ma ba sai sun sha wahala sun je filin wa'azi ba.
Ba sai a sha wahala ba.
Yana cikin falonsa a zaune. Dan wasu akwai masu kuɗin da suke jin kunya zuwa gurin wa'azi.
Don yanzu in
Amma yana zaune a falonsa zai kamo Sunna TV, zai kamo Wisal TV ya kunna ya riƙa ganin malamai suna da'awa. Ko da bai zama Ahlus sunna ba, kaɗan kaɗan wannan karatun zai mai tasiri.
Wallahi mala abin tasirinsa ba ɗan kaɗan na ba. Waɗannan mutanen guda biyu da yake wannan na Wisal ban san wanda ya asasa shi ba, amma dai muna addu'a kyakkyawa ga dukkan mutumin da ya zama sanadiyar faru wannan santa ta Wisal, kamar yadda muke addu'a ga wancan bawan Allah na wannan ƙasa ta Bini, saboda amfaninsa ga al'umma.
Eh, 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 gaskiya ne. Mm, na'am. Gaskiya ne.
Wani malami ba yadda za a yi karo da shi duniya, ba yadda za a yi karo da shi duniya.
Gaskiya ne. Amma ta hanyar wannan
Don yanzu shi Wisal wasu maluma an ce mana daga abin nan ne sai su hita su gayyato malamin da an Nijar ya zo sai ya ba da abin nan.
eh, ya ba da karatu
Yawa su gayyato mutumin da an Ghana sai ya je ya ba da nashi karatu.
sosai.
Yaushe ne mutum yake da dama zuwa Ghana ya gano wani? To ta hanyar wannan abin gaskiya alhamdulillah an taimaka, hanya ce ta gida da musulunci.
Wallahi babu.
Musulunci lokacin da suka ƙoƙarin rosa shi, to kuma Allah ya gwada muna shi a gatan shi.
Mm, gaskiya.
Wannan kafofin gatanci ne wanda hito daga Allah, taimako ne da Allah.
Mm,
Dole mu yi addu'a ga waɗanda suka zama sanadiyar kafo wannan da waɗanda ke aiki ciki, amma dole mu gode ma Allah saboda muna gani wannan wani abu ne, taimako ne na Allah.
mm,
Lokacin da duniyar kafirai suke ganin ya lokaci yayin da su rosa musulunci, sai Allah Ubangiji ya gwada shi adda abi ne.
gaskiya ne. Ya fito da shi. Wallahi gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam. Dan yanzu tasirin da waɗannan kafafen yaɗa labaran suke yi, kusan za a iya cewa ƙila tasirinsa na shekara ɗaya sai kai na wa'azi na shekara 10.
Don haka dai wannan ya kamata mu ƙara
Tunda har wanda suke ba Ahlus sunna ba duk suna kallon wannan tashar.
zai na shekara 50. Ka san bambanci?
Mm,
Bambanci yanzu wannan wa'azin dobin shi za a yi shi ga kaset, an yi shi ya kai ga kasai ba ƙasashe da dama, sannan kuma yana nan sai wani ya gada shi.
mm, mm.
Ko wa'azin da zaka je ga mimbari an kai na in ba tara ba kila an wace, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma shi wannan yana nan har shekara kaza.
Amma shi wanga yana nan ana iya karrara shi, sannan kuma ya kai ga ƙasashe ba kasa guda ba.
Mm, gaskiya ne.
Kai yana wa yanzu kai wa'azi ya gama baka kai wata kasa ba. So guda ne zo gana a rayuwa ta wurin wa'azi.
Wallahi haka ne. Allah sarki.
To kaga yana yiwa yanzu ɗaya cikin wata 2 ka gabatar da wa'azi a senta ya yaɗu duk ƙasashen Afirka da sauransu.
Mm,
To wannan misali da ita da Sunna TV, alhamdulillah, Allah ya ƙarfafa, Allah ya saka mu waɗanda suka zana sanadiyar samuwarsu da mafificin alkhairi.
gaskiya ne. Masu sa. Amin. Kuma Allah ya sa dai masu kuɗin malam da kake ishara zuwa gare su, Allah ya sa su fahimta su gane cewa an Allah bai musu ilimin da su yi wa'azi ba, to gashi Allah ya musu hanyar su ma da za su yi wa'azi. Idan suka kafa wannan gidajen talabijin da suka ba su taimako da ƙarfafawa, su ma daidai suke da lada da malaman da suke fitowa suna karantarwa.
Gaskiya gaskiya
To Allah ya sa su gane.
gaskiya ne. Duk da annabi ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi, kaga kenan in mutum an nuna musu su ma in suka yi ƙoƙarin suka sa wani taimakon da zai isa, to kenan kamar su suka je suka yi da kansu.
Ka ƙwarai kana ka fa'ili ƙwarai kuwa. Mm. Su suka yi, gaskiya ne sosai ma kuwa.
Kuma wannan ya yi zama sadaka jariya bisa ga ciyarwa a gehen siyasa. Siyasa ana samun mukami, Amma lokaci musibar da ake samu cikin mukami da rashin tagomashi, da baka da aibi ga kowa, kana hitowa ka zama wani ciyaman ko wani minista, sai gaba ɗaya tarihin ka ya lalace, mutane da suna son ka su dawo suna zagi.
Sosai ma kuwa.
To amma shi wannan irin waɗannan ayyukan ba za su gushe ba, mutum yana samun kyakkyawan yabo ga kowa.
Ga kowa.
Kenan an samu bambanci.
Gaskiya ne.
Don haka yana kira gaskiya ta hanya kyakkyawa da kalmomi masu albarka ga 'yan uwana masu mawadata na cikin ƙasa Najeriya da na wajenta su shiga cikin wannan buki na tanyo wannan addini ta hanyar irin waɗanga ko ta hanyar biyan, don akwai program da mutum zai ɗauka yana biya.
Gaskiya. Eh.
Kila a ce wani malamin, kamar misali Malam Jafar Mahmudu, Allah ya ji kanshi da rahamarsa, yanzu sai mutum ya zo ya ɗauki wannan program na tafsirin sa gaba ɗaya ya ce a ci gaba da ya haɗa shi kowane lokaci, kowace rana a ce ya hito.
Eh. Yawa, sai ce ya ɗau nauyinsa a gidan talabijin. Gaskiya ne.
Kaga kamar ya raya, kamar ya sake mai da Jafar ya rasu, ya sake mai sai rayayye.
Ya raya rayuwar Malam Jafar ne. Gaskiya ne wannan magana.
To wannan abin yana da kyau ƙwarai ƙwarai da gaske a yi irin wannan abin. Kuma lalle talauci ba zai iya yi shi ba, malami ko ya so ba zai iya sa dan uwa ya dawo wata guda yana karantarwa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba zai iya ba, amma ta hanyar wannan gaskiya.
Don haka muna kira gaskiya a samu wannan hanya. Allah ya ƙarfafa yan uwanmu mawadata.
Amin malam. To Allah ya saka alkhairi.
Eh, to amin.
Malam, dan fita dai waje, duk da yana da alaka da aikin malaman.
Na'am.
To bari mu sake dawo dai dan cikin inda muka fara tattauna kan maganar da'awar Izala.
Na'am.
Da ka yi bayani kan irin matsalolin da aka ringa samu farkon fitowar Izala da kalubalen da ta fuskanta.
Na'am.
To akwai wata jita-jita haka da ake yada malam. Ban san me gaske ta bace, ai da'awar Izala farkon zuwan ta ta yi ta kafirta mutane ne. Ana ganin kawai duk wanda bai shiga ƙungiyar Izala ba ya zama kafiri, har ma wasu ana cewa ba sa cin yankan mutanen mutumin da ba ɗan Izala ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Ana cewa wasu wai sun je sun ce sun mayar da mahaifiyarsu nono, cewa in dai bata shiga Izala ba ita ba uwarsu ba ce.
Mm. Mm.
Maganganu dai haka, wasu hankali zai kama, wasu hankali ba zai kama ba. Me gaske waɗannan maganganun malam?
Eh, to gaskiya waɗannan abubuwa duk gaba na an kai su.
To.
Su waɗanga na zarge-zargen da sauransu an yi su. Amma akwai abubuwan da babu wani mutum duk da wanda ba ma'asumi ba iya ce yana yin abu bai hita ga ya kuskure.
Gaskiya ne.
Yan izala dai waɗanda suka gina tsakanin da Allah akan karantar da alkitabu wa sunna suka gina.
Na'am.
To amma dole in aka ce abu ba karantar da kai an kai ba, yanzu kai ne ka fahimci karatun ka fito kai karata da'awa malumman musulunci sun yi mata uslubi da ka'idoji, baka karanta waɗannan ba, ƙarshen ta za a samu tashadidi, wanda shi ya samu manzo Allah yana ce musu Mu'az bin Jabalin, yassiru wala tu'assiru, eh, bashiru wala tunaffiru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Bashir wala tunaffiru.
Kaga wannan kenan ya nuna yana fahimtar ta'ayu a tsananta a faɗi maganganun ga wurin da bai dace a faɗe su ba, ko lokacin da bai dace a faɗe su ba, ko ga wanda bai dace a faɗe su ba. Shi ya ɗora yana ta ajasta nasu, yana ta ɗan jiwa su ɗan sauƙaƙa.
Gaskiya ne.
Don haka nan ga ba mamaki farkon da izala a samu akwai tashaddidi ga wasu mutane.
To eh.
Illa mal addinin nan matsala tai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha ad-din yusrun wa la yushadda ad-din ahadu illa galaba.
Na'am.
Addinin ga mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta shi ya wuce gejin da ya kamata face Allah ya sa addini ya rinjaye shi.
Sai ya rinjaye shi, gaskiya.
To duk waɗanda suke da irin waɗannan uslubin na yawan kafirtawa, ɗan ɗarika kafiri ne, duk wanda ya kaza kafiri yayye, mahiyawa sun samu jarrabawa.
Allah sarki.
Daga wanda ya koma ɗan Kala Kato, sai wanda ya dawo ce bai izala bai ɗarika, sai haka dai za an kai ta samun jarrabawa.
Gaskiya ne.
Ina fata ka fahimce ni.
Eh.
Don haka an samu tashdidi lokacin irin su ɗan gungu da sauransu, kalmomin da suke faɗa sun yi nauyi da yawa gaskiya.
Amma ba asalin karanto Izala ba ce wannan.
Amma ba shi da a tushen kafa izala ba, kuma ba shi an manuwar izala ba. Izala ba ta da manuwa illa an kafa ta ne saboda ilmantar da al'umma addinin musulunci a ƙarƙashin alkitabu wa sunna.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma ciki sai a samu wani ɗa ya taho, kaga don cikin mutum miliyan an samu mutum guda ya kuskure, ana jefa a ce kuskuren gado shine manufa wannan jama'a baki ɗaya.
Ba bai adalci ba gaskiya.
Don haka wannan kuskuren ba akan rasa ba, amma ba shine manufar izala ba.
Na'am.
Izala ba ta faɗa da 'yan ɗariƙa, ilmantar da su take yi, su dawo su gane muhimmancin biya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba biya shehun ba.
Da kyau. Gaskiya ne.
Izala ba ta faɗa da shi'a, abin da a manufarta ta jawo hankalin 'yan shi'a su gane Khomeini ba abin biya ba ne, wani wani ɗin nan ba abin ba biya, abin biya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idojin littafin Allah da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan karantarwa magabata mutanen kirki.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Da kyau.
Wannan shine. Don haka ba wata ƙungiyar da aka jawo ga ita ce ƙungiyar izala ke adawa da ita.
Na masha Allah.
Ina fata ka fahimce ni.
Gaskiya ne malam.
Kenan in an samu a tashdidu ba zan kore shi ba, amma kuma hakika ne al'amari kuskuren ɗa guda ko biyu cikin yan izala ba zai sa a ɗauke ta duka a ce eh shine manufarta, duk da ba shine manufarta ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kaga wannan shine abin nan.
Gaskiya ne.
Eh, don haka nan har gobe akwai kira da jawo hankali bisa ga wannan tambayar da kai mini. A sani izala ba a kafa ta don faɗa da wani ba.
Da kyau.
Batu in mai da wani mai wa'azi ya mai da wani tashi da kai nike.
Akan hujumi. Ma'ana ka jawo ma ƙungiyar Izala gaba ga wasu mutane, ba shine manufar Izala ba.
Da kyau.
Abinda Allah ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Wal Da kyau malam. Na'am.
Wannan kalmomin su ne a ka'idar Izala. Wanda ya bar su saboda ai mai kabbarori, yayi ne don kansa, amma ba shine manufar Izala ba.
Gaskiya ne.
Izala wa'azinta ba na jawo gaba ne tsakanin ƙungiyar Izala da yan ɗariƙa ba, a'a, na ilmantar da yan ɗariƙa ne, na ilmantar da yan gargajiya ne, na ilmantar da abin yan kasuwa, na ilmantar da makiyaya, na ilmantar da shi yasa daji buka zuwa zaka yana da kasusuwa na wa'azin hillanci.
'Yan shi'a. To.
Hillanci tsintsa, saboda ruga nika zuwa yi wannan wa'azi.
Allah sarki.
Don haka hikima da aka ce ita ce a ka'idar Izala, amma ya yi wani ɗanta ya je ya yi kuskure ya shaddada ko ya nufi wani ko ya tunkar ko ya ci gaba da raddi akan tsakanin da su, ba shine ƙungiyar Izala amma manufarta ba. Don haka ina kira ga waɗannan yan wanda za su samu kansu da irin wannan, su sani sun saba ma ka'idar ƙungiya in akwai su, su ji tsoron Allah, su dawo su yi kira bisa ga ka'ida alkitabu wa sunna, ilmantarwa ba faɗa ba.
Gaskiya ne malam.
Ilmantarwa ba zokkofe ba, ilmantarwa ba aibantawa ba.
Gaskiya ne.
In muka karanta tarihin manzo Allah, mu'amalar sa da mutanen da ba su gane ba tana gwada muna za ka yi mashi fahimta daban.
Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, inda Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, haka Allah ya faɗa.
Eh, lan faddu min hawlika. Kenan wannan ya gwada muna manzo Allah halayensa daban, bai rama sharri ga waɗanda suka yi masa, bai tunkara wanda bai son sa da muggan kalmomi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kenan batun kwaikwayon wani mutum da yan raye-rayensa da yake duka, wannan ba shi ne ainihin makasudin Izala ba. In ma wani ya yi shawa ce ta ransa, amma dai Izala ba haka ne amma wata ba.
Eh, ba shine manhajin Izala.
Don haka dai don Allah kada a ɗauki masu yan uwa masu ji, kada su ɗauki kuskuren wani malami guda ko wani almajiri guda su ɗauka duk Izala haka nan take. Allah ya sani Izala kyakkyawan manufa aka kwata ne. Shi yasa ni ka ganin ko da wani zai ce ya bar Izala, ni Izala ba zan bar ma kowa ita ba har sai da Allah ya karɓe zuwa gare, saboda manufar ta mai kyau ce, karantar ta mai kyau, amma ba halayen kowa zan iya bi cikin yan Izala ba, ko ba gaskiya Allah ba.
Gaskiya ne malam.
Zan dubi wanda halayensa suka kyautatu, wanda da'awarsa ta yi kyawu.
Mm.
Shi yasa mutane marigayi Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa suna yaba mashi saboda uslubin da yake amfani da shi da kalmomin da yake amfani da su, da wuya ka samu wata magana mai muni ko kuma ya faɗi wasu muggan maganganu don ai kabbarori.
Mm. Mm. Allah sarki. Mm. Mm.
Allah bai jarrabe shi da wannan ba. To ina fata iyayen da suka biyo ba su ma su zama irin haka, saboda taimakon Izala ka a ce ta zama abukiyar faɗa da wasu ƙungiyoyi ko wasu ɗariƙu da sauransu.
Mm.
Za su kyamace saboda za a hana abin da suke yi, amma dai duk da haka nan kalmomin da za a shi wanda an maki in ka faɗa yana ziyara gane gaskiya ce ka faɗi, amma yana da lalurar da bai binta, yana da lalurar da take gabanai ko wani abin da yake kai gare.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Eh, ko son zuciya ko wata manufarsa dai sai ƙi
Amma da Allah ya sani ya gane ka faɗi gaskiya, ka yi daidai, amma bai iya binta.
kai kayi daidai. Mm. Gaskiya ne.
Amma wani zai ka hito da nuhin wani ya gane abokin faɗa ne kake, ba shine manufa Izala ba. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Gaskiya ne. Amin amin malam. Gaskiya ne, wannan bayan malam sun yi matuƙar kyau sosai.
Masha Allah.
Kuma abin da yake ƙara tabbatar da cewa malam da'awar ita a karan kanta ta gaskiya ce shine tana na har yanzu bata gushe ba.
Tana na hayyau.
Akwai da'awoyi da suka bayyana bayan shigowar Izala sun taso fu, amma kuma sai suka kwanta dama.
Wallahi ba su kai labari ba insha Allah.
Sannan kuma da kake faɗa a cikin ƙungiyar Izalan da masu da'awar sunna, duk wanda yake kan daidai za mu ga ya tabbata shekara aru aru ana nan ana kan daidai. Yanzu kamar kuma da shekara 30 ana abu ɗaya, ai akwai alamun cewa Allah ya da akan wannan ake.
Insha Allah. Insha Allah. Kuma za ka ga yana kusantar mutane.
Wani kuma da ya fara sai fanɗare koma wani ɓangaren ko ya kwanta dama, inda dai Allah ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa wa amma ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard.
Fa yazhabu jufa'a. Amma fahim kusu fil ardi. Gaskiya.
Saboda abin da yake na daidai yana nan a dawwama, shi ba hayaniya ba ne, ba zai tafi haka lokaci. To Allah ya tabbatar malam, Allah ya taimaka.
Allahu akbar kabira, gaskiya.
To kuma akwai wasu abubuwan su kuma malam da zargi ne wanda ina ganin a hankalci ma ba zai ba a ce wai wani ya ɗauki jaki ya kai babu sai ya ce wai ta riƙa hawa sakamakon goyon da ta masa, wani ya tatse nono ya kai nonon saniya ya kai mata ya ce nonon da ta shayar da shi.
Amin.
Me zaka ce malam kan irin wannan zarge-zarge?
Dai waɗannan ba gaskiya ba ne. Akwai ladani na farko wanda ke muna kiran sallah.
Na'am.
An taɓa cewa ni kaga gabana mahaifi ne ya rasu.
Allah sarki.
Gidansu yana da kunci, ya ce to duk da shari'a ta yarda a kai mutum makabarta, kuma muna da makabarta, don Allah ai mai rangwame, gidan ga nasu akwai kunci, kada gobe buƙata wani yin ɗaki ya taso a yi gina bisa ga kabarin mahaifi ne.
Mm. Mm. Mm.
Don Allah yan uwan uba ne su mai rangwame ya kai uba ne makabarta.
To.
Ya kai shi. Wallahi ni dan uwana ya faɗa cewa shekaran jiya wani mutumin kunan ya ja uba na gishi shi bisa ga huska ta, ya jicce shi, ya ja ƙahu ne, ja shi a makabarta. Ni ce a wani gari aka yi? Ya ce nan bun zawa ne ku. Ni ce mai to kaga kai ƙarya, wannan bai dace ba, matsayin ka dottijo bai dace ka irin wannan maganganu. Haka irin wannan maganganu an faɗe su, biyan nonon uwa, biyan goyo, biyan menene, gaskiya tsakani da Allah ba gaskiya na ba. Amma An ce haza kalamu aduwin kulluhu hasadun la tasma'ihi wa kuni an fi samami.
Na'am.
Maganan maki shi wanda ka kin abu kalla ma ya tsaya ya adalci.
Gaskiya ne.
Keɓance in babu addini.
Mm.
Tsoron Allah kaɗai ke sa mutum yana da ƙiyayya da kai kuma ya tsaya maka adalci.
Eh.
Nan ne nika yi ba ma Larabawa.
Gaskiya ne.
Abu Sufyanu da ya zo abin nan ana tambaye shi menene annabi ya zo da shi?
Mm.
Cikin bai so amma ya faɗi maganganun da bai wa annabi. Ya shi yana jin kunya a taho wata rana a ce ya taɓa ƙarya saboda ƙoƙarin ɓanna annabi. To mu ma musulmi mu haka ya kamata mu zama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutum ya ji tsoron kada duk ina da adawa. La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
La la ta'dilu. Wa aqrabu littaqwa. Gaskiya ne.
Wannan zarge-zargen wallahi akwai su ƙwarai ƙwarai da gaske. An ce wani ya biya ambulo, wani ya yi mi, wani ya yi mi.
Mm. Mm.
Akwai zarge-zargen ba gaskiya ba ne.
Mm. Gaskiya ne.
Amma su ma 'yan izala ya kamata a ja kunnen su.
Mhm.
Akwai waɗanda su kuma suka yi muƙawama da mahaifin ne ga abin da bai kai a yi muƙawama ba.
To.
Ya fahimci addini, maganganu ne waɗanda zai faɗa kila su za su ba da kafa da wani zai shiga.
Eh, a ce izala suna kaza. Eh.
Ko ba haka ba, abin da ya kamata akwai abin da ba sai an yi wani jidali, an yi buge-buge gida ya rarraba ba, sai ya ja daga.
Mm. Mm.
Misali yanzu dan mutum mata ta haifa fari, mahaifi ne na raye.
Mm.
Sai mahaifi ne cewa ni taron suna za a yi. Ya ce baba ni gaskiya ban yi, wallahi ba zan yi ba.
Mm. Mm.
Kawo kuɗi a sau goro, ce ba zan sayi ba. Kai bai yi ba ko bai sau kuɗi, bai sau goro ba, bai ba da kuɗi a sau ba.
Mm. Mm.
In an kai taron sunan nan yayi, shi bai yi ba.
Bai yi ba, shi bai yi ba.
To wannan ya in baba in kana so can kai ta yi, ni dai gaskiya ni da aka hamma ba zan iya waɗanga abubuwa ba. Don Allah kai haƙuri baba, wallahi ba zan iya ba, ban da abin da zan yi su.
Mm.
In baba ya tafi sai abin ne kira mutane ce an kai taro, shi wannan yaro shi yayi ko ban shi yayi.
Ba shi ba kowa cikin laifi.
In Allah zai tambaya wa zai tambaya?
Ƙwarai kuwa mahaifin zai tambaya.
Mahaifin zai tambaya shi da don ba a yi da dukiya ta ba a yi da umarni ne ba.
Ƙwarai kuwa.
To irin wannan sai mutum kila ja daga ya ce gaba ɗaya kila ba a yi. To iri ne yana kasa a ce ai mutum ya zagi uba ne ko ya yi abin nan.
Mm.
To su ma masu abin nan su sa hikima wajen mu'amala.
Mm.
Don Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma.
Fala tuti'hum
Amma sai Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'arufa.
wa sahibhuma dunya ma'rufa.
Kenan akwai buƙatar ko kafiri na ko mushriki ne ko ɗan al'ada ne a ce kalmomin da za su hito gare ka zuwa gare shi da mu'amalar ka da shi a ce mu'amala ce mai sauƙi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan zai sa ya fahimci gaskiya kake yi. Don kaga Abu Ɗalibi ya yabi manzo Allah, wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin, ko ba haka ya ce ba, amma bai yarda da addini, amma saboda kyawun halin annabi da lafuzzansa ya sa ya yarda addinin gaskiya na in kana bai iya yi dai.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Sosai kuwa. Mm. Eh.
To haka ya kamata duk wani mai da'awa, yaro ko babba, ya kamata a ce mahaifininsa da abokan mu'amalarsa da makwabtansa su gane mutumin kirki na, halayensa na gari ne, kalmominsa na ƙwarai ne, ko da ba su iya bin abin nan da yake a kai, amma da shi ya yi ƙoƙari gwargwado halayensa su bayyana mutumin kirki ne.
Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Shi ya ji tsoron Allah a mu'amalarsa.
Eh, shi ji tsoron Allah gwargwado, ba a sa shi sabo ba, amma wajen mu'amalarsa kuma a ji sanyi.
Mm. Mm.
Wannan shine nake fahimta abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai malam, to Allah ya saka alkhairi.
Eh,
Bayanan naka suna daɗi malam.
ta Allah ya jagora.
To ban san ko kila lokaci zai ba mu damar mu sake zuwa gaba ta gaba, shine magana kuma ɗalibai masu tasowa na wannan zamanin.
Na'am.
Irin mu kenan 'yan makaranta wanda wasu suna makaranta yanzu, wasu kuma sun gama sun koma gida sun fara su ma shiga fagen da'awa suna koya.
Eh. Mm.
To akan ɗan samu ƙorafi haka daga ɓangaren malamai dattijawa irin ku cewa ko ba su da fahimta mai kyau ko ba sa girmama su ma malamai.
Mm.
Ƙila ko ba san wahalhalun da aka sha a wancan lokacin ba. To yanzu da alhamdulillah ka ɗan gutsura mana kaɗan daga ciki.
Abu biyu ne.
To wannan nasiha za ka yi musu malam su waɗannan irin?
Na abu biyu ne a karmakallahu.
Na'am.
An ce in bera tana da sata, wani lokaci daddawa ma an ka ce da wari ko?
Daddawa da wari. Gaskiya ne malam.
To yaran dai su kasa an aka ce abu ga yaro.
Eh.
Yanzu irin waɗannan mukaman in aka zo aka iske malamin izala, shugaban izala, za a iske da banka mai miyan mota ko da babban gida, ba irin dauri ba.
Mm. Eh.
Dauri za a ji an kai shi police station yau, gobe an kai shi CID office, jibi an kai shi wurin sabon masarauta.
Gaskiya ne. Mm. Mm. A wancan lokacin.
Kowa bai so lokacin, kowa bai so, kowa bai takarar mukamin da kake tare da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
To lokacin wahala kawai ake sha.
Wahala.
Mm.
To yanzu kuma wannan itaciya ce asmarat, itaciyar ta yaya.
Eh. Ta yi 'ya'ya yanzu an fara cin 'ya'ya.
To yanzu kowa hange ya kai shi ma je a taba da shi.
Mm.
To shine waɗannan yara in suka dawo da makarantun ne suke gani ya kamata da sun yi ilimi, sun yi wanda annan yana yayi jagoranci abin ga shekara 30 sun yi shi ilimi, ya kamata a to a sa su gaba.
Mm. Mm. Mm.
Wasu su ba su sa hikima, ko ba gaske Allah ba.
Gaskiya ne. Sosai ne.
Waɗannan akwai buƙata a ja hankalinsu. Su ma jagororin akwai waɗanda ba su da hikima.
Mm.
Shi akwai mai cewa shi ya kafa abitai, Mu mun ka kawo abin mu, mu za mu ci gaba da zama manya, ba wani wanda zai ta wuce mu.
Mm. Eh.
Shi ko ba haka nan ba ne.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah, ba ka kan haihi ɗa ba ya hika kuɗi, ka sa shi shagonka, Allah ya albarka zaman shagon na har kuɗi su mun ƙara ya yi inda ka bar shi.
Yawwa. Sosai ma kuwa. Gaskiya ne.
Kakan haihi ɗa ka sa shi hanyar gona ya hika arzikin noma.
Sosai kuwa da yawa.
Haka makaranta, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kenan nan kai ma shugaban Izala ko limamin Izala da ya shekaru yana limanci, don Allah kai, don Izala ba wani abin ta ka ba limamin ta.
Gaskiya ne.
Wata rana wani nan nusa cikin Makka, wani ya tambayi ni limanci ne me nike yi, suka bani masallacin su ina ba da sallah. Sai suka ce me sana'a? Ni ce limami nake can na juma'a. Suka ce nawa aka biya na? Ni ce wallahi ko 100. Ya ce kaka ni ka in ci abinci? Ni ce mai noma ni kai. Ya ce ni shekarun ga ina limanci, wallahi limami na sai fashe da kuka.
Allah sarki.
Ya yi ta mamakin wagga gashi wai sai na yi wahala na yi noma in to yi limanci mutane in karantar da su.
Kuma kana limanci.
Eh, to ka gane, to Izala shan inda aka yi to tsakanin da Allah, duk wanda zai yi ta da mai wa'azinta da limaminta da ladaninta da agajinta, kowa don Allah.
Eh.
To yanzu abubuwa sun fara shigowa, wani dan siyasa ya tuhe ba da wani abu, wani dan uwanku ya yi kuɗi ya taimaka ma wani malami ya sai mai dan gida ko ya sai mai, to wannan abin ya ja alƙibla, yara in suka dawo su ma su yi kwaɗayi su kai ga mukami. Kafin ne a karmakan lahu sun dawo da karatu sai su ga sun yi malamin ga dai karatu tsakanin da Allah tatacce wanda aka gina aka asasi mai kyau, to wasu su sai su yi ta ƙoƙarin kai ga mukamin nan su ma saboda su dan kama wancan abin.
Gaskiya na fahimta malam sosai. Subhanallah. Kaga dai ba a ikhlasi ba a cikin lamarin.
To wannan kamata a ce an daidaita tsakanin su. Shi wanga da aka isko ya ji tsoron Allah, kada ya ɗauka shi an da kaya ne, kaya ne na shi assasa. Amma an ce manzo Allah ce nazara Allahu imra'an sami'a maqalati fa adda liman lam yasma'aha, ya ce fa rubba muballagin ba hamil fiqihin ila man huwa afqahu minhu.
Da'awa ta Allah ce. Aw amisa. Ila man huwa afqahu minhu.
Yana yiwa kai ka faro abu shekaru aru aru, yau wani ya to ya karɓa ya haskaka shi da hasken da ka basuwa ka kai inda don Allah.
In dai dan Allah kake ai ba matsala.
Eh, kakka ji ciwo bakin ciki.
Gaskiya ne.
Ni yanzu misali ka san ina da Usman Arbi ya yi jami'a tare da ku, da ya koma na yi shekaru ni ka alƙalanci Izala ba mu zuwa kotu.
Na'am, na'am.
Duk macen nan Izala sai dai in kai aure da ni kashe Ubangiji da sai illa ya sai a kashe. In ni gane babu yadda za a yi sai mutu aure sai in kashe. Biyan bashi in dan karɓi bashi ga wani da wani, zan raba husuma tsakanin shekaru aru aru. Ka gane kan kallon. Amma da Usman Arbi ya tashi yana na ya je yi karatu jami'ar Madina, yadda wani ce mai to kaga ka samu mana wani haske wanda ya yi wanga da nake.
Na'am. Na'am.
Ni na yi ƙoƙari lokacin da ba mu da kama wanga naka, na riƙe muku limanci, na riƙe muku tafsiri, na riƙe muku karantar da littafai da muka yi masallaci.
Allah sarki.
Yau ka dawo gashi nan na baka, ka riƙe kai kuma ka ci gaba da mu samu hasken da ya hina na dauri.
Ka samu daga Allah sarki.
Aka ci gaba. Akwai yaran da suka ta eh wallahi yanzu haka yana karantarwa jami'ina.
Sai kai masa limancin kuma. Kai lalle malam
Akwai yara waɗanda suka biyo bayan shi waɗanda islamiyyar mu ta haifar da su, su ma yanzu na ba su darussa. Da Usman na yin Bukhari, abin na Fathul Majid da sauransu, yanzu ne ce to na amshe maka Buhari, ga wani yaro ya bayyana nan mu karanta da shi islamiyyar mu yana da hazaka, ni ce na amshi Buhari na bashi ya ci gaba.
Masha Allah. Shi ma kuma bari bai ja ba ya bari haƙura.
Ka gane akram kallahu wannan. To inda sauran su shugabannin na wasu yankuna za su yi haka ba a samu matsala, sai a samu ittifaki tsakanin su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yaro yana son ya samo a san shi, ya gwada abin da ya samu.
Allah sarki. Allah sarki.
To kai ko ka bi hanya ta lalama mai kyau da za ka gwada shi, ai kayanka ne.
Gaskiya ne.
Kuma wanda ya dora ga abin da ka yi na ci gaban addini, ai ka yawa ko gina abu an ka dora ya kai inda ya kamata, ai shi an kawa.
Gaskiya ne. Ka yi wa hidima, gaskiya ne.
Don haka abin da zan ce su yaran su rage zanzarin son mukami, su masu tasowa daga jami'a su ji tsoron Allah, su bar damuwa da cewa in kai ga wani abu wanda ya yi don Allah, Allah zai sanya mashi mahita.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Sosai kuwa.
Arziki na Allah ne, ba mukami ke arzutawa ba.
Kuma mutum in dai ba dan wannan dama yau bai kamata ya sa shi a cikin damuwarsa.
Ba kamata ba. In ma ya sa shi ya gyara niyya ta yi. Ai sahabbai wasu sun ce mu wallahi mun shiga musulunci ne da bidan duniya ko Allah ya ki sai da mai da niyoyin mu ga bidan lahira.
Gaskiya ne.
Don haka shi ma waɗannan yanzu nan inda za mu samu akwai kwamitin na matasa da ƙungiyar Izala ta kafa, su taho su yi da'awa, su yi shirye-shirye, taimaka ma marayu da sauransu.
Gaskiya ne.
Wannan zai rage mun wannan damuwar. Don haka insha Allah ana son a gwada mana lokaci yayi, zan ce insha Allah su manya su dan sauko, su ma yara su sauko, sai a haɗu a haɗa kai, kowa yayi don Allah a ciyar da wannan addinin gaba.
Na'am.
Don nan nake cewa kuma aka wannan tambayar taka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya ne. To malam Allah ya saka da alkhairi. Bayanan da na san mun kai kanka malam ba kare suka yi ba, kuma tambayoyin ba karewa suke ba, sai dai duba da lokaci da kuma dai yanda manzo Allah ya faɗa cewa khairul kalami ma qalla wa dalla.
Eh, na'am, eh, na'am, na'am,
To muna fatan Allah ya sa abin da aka faɗa ya yi mana amfani.
na'am,
Allah kuma ya sa Da'awar da kuke ta yi albarka. Wannan shekaru da kuka yi su kuna wa musulunci hidima, Allah ya sa su a mizani na kyawun halaye, na kyawun ayyukanku. Waɗanda kuma suke taso a baya, su kuma Allah ya taimake su, ya sanya su su koyi da irin magabata na ƙwarai irin ku da sauran malamai na ƙwarai, ya kuma sa da'awar gabaki ɗaya zama cewa dan Allah ake yin ta. To da wannan muke malam godiya. Allah ya saka da alkhairi malam, Allah kuma mai da ku gida lafiya. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan tattaunawa tamu tare da malamin namu a Sheikh Aliyu Adam Bunza, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, wanda ya kasance tare da mu a shirin da ya gabata da kuma wannan shiri. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo mana ire-iren su manyan malamai waɗanda suke gwagwarmaya tun suna ƙanana har suka girma domin mu amfana da rayuwarsu. Allah ya sake sada da ku a cikin wani shiri na gaba. A madadin ni da na shirya na gabatar da yan uwana da suke kan kwamfutoci da muke shirya wannan shirye-shirye muna watsa muku su domin amfanuwar ku, nake cewa Allah ya sada mu da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.